Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Wani abu ne yake damun ka mai gida?
Wani abu aka yi min a ofis aka bata min rai.
To me amfani na? Amfani na fa a gare ka. Duk abin da ya bata maka rai in ka zo gida an kwanta maka da hankali. Shi ne amfani na. Kuma duk wani abu da za a maka kasance mai haƙuri da juriya. Na san kana yi, ka ƙara. Ban sani.
To sai gani. Ina son ja maka kuɗi. Duk kuɗin da ka san ka ɗauka daga kamfanin nan, ka tabbatar da cewa ka dawo da su. In ba haka ba, za ka rasa gidanka da kuma duk wata kaddara da ka mallaka a doron ƙasa. Ka ji na gaya maka. Get out! Get out! Hello, barista.
To ya aka yi, Fadil?
Magana da muka yi akan Faruk, hukuncin nazartar yanzu.
To alhamdulillah. Ina gani hakan shine zai fi mana alkhairi.
Sai ka shigo.
To shikenan, sai na zo.
Hello?
Murya idan ba taka bace, kowa ma ya daina magana. Sannan ƙwayar idonka haske gare ta tankar farin wata. Kai namiji ne ƙwalli ɗaya a duniya, kuma kai kai ne.
To baiwar Allah ba shi ba ne, matarsa ce. Mijina?
Ya. Lafiya ko? Yanzu yanzu na shiga kina fara'a, yanzu kuma na fito na ga duk kin sha kunu, me ya faru ne?
Ba komai.
Ya zaki ce ba komai da wani abu mana. Me ya
An bugo maka waya.
Waye mun waya?
Wata mata ce ta bugo waya.
Wannan wace irin magana ce mai zafi kamar garwashin wuta?
Ka san garwashin wuta an zuba masa ruwa gawayi yake komawa. In kuma aka bar shi sai ya zama toka.
Kin ji?
A kashe ki ai.
Kin gani? So ake a shiga tsakanina da ke.
Na nawa kuma shiga tsakani? An gama shiga ai.
A'a, ai ni na san cewa duk duniya nan babu wanda ya isa shiga tsakanina da ke.
Na nawa kuma?
Ki wannan da lafiya. An yi ki ba shi da ba. Ko ya kika ce?
An ko shiga.
Ke ba kika ce ni murmushi da nan ne murmushi, yanzu ni ina so ki murmushi kin ki ko?
Ni ma
Fadil.
Na'am.
Wannan takardun gidan Faruk ne da kadarorinsa. Sakamakon dukiyarka da ya ci, kotu ta karɓa maka kuma ta mallaka maka shi.
Barista, gaskiya ba ƙaramin godiya zan yi maka ba. Saboda taimakonka muka samu nasara a wannan kes ɗin. Allah ya saka da alkhairi.
Ai dole ne a yi ƙoƙari, sai dai kawai mu wa Allah godiya.
Haka. Sai dai mu
Godiya da abin alkhairi da ka zo.
Ba komai.
Allah kuma ya ƙara maka amana da kuma ya ba mu ikon riƙe amanarka.
Amin.
Kai kuma Allah ya baka ikon kulawa da abin da aka mallaka maka. Mugun gani, mugun ji, Allah ya kare mu daga shi. Sharar zahiri da na baɗini, Allah ya kare mu daga shi. Shi ne abin da za mu roƙi Allah ya kai.
To ni zan koma.
To ba Barista, thank you very much. Yawa. Ya kawo, a ina so suna gama gwajin ke.
Mu ga takardun nan mana?
Ai dole da ki bari mai gidan ya fara gani sannan matar gidan ta gani ko?
Ko shiri ta zama maka? Eh?
Sa'in da hayaniya sun kauce, mu gode Allah.
A yanzu ƙarshen mujadala ya zo, masha Allah.
Sa'in da hayaniya sun kauce, mu gode Allah. A yanzu ƙarshen mujadala ya zo, masha Allah.
A yanzu ƙarshen mujadala ya zo, masha Allah. Ba sa'in sa da hayaniya, sai mu zauna mu gode Allah.
A yanzu ƙarshen mujadala ya zo, masha Allah. Ba sa'in sa da hayaniya, sai mu zauna mu gode Allah. Yau ƙarshen mujadala ya zo, masha Allah. Sa'in sa da hayaniya sun kauce, mu gode Allah.
Dama kuma yayi farko, ƙarshe ne na nan tahowa. To sai mu riƙon amana, alƙawari ne yau riƙewa. Mu tabbatar mai wuya kar masake ne yau rabewa. Mujadala babu daɗi, yau ƙarshen ta yayyo tahowa. Dukkan mu gode Allah, zamto ɗaya, masha Allah.
Yau ƙarshen mujadala ya zo, masha Allah. Sa'in sa da hayaniya sun kauce, mu gode Allah.
Haƙuri riga ta mutunci, wanda ya samu ya yi dacewa. Mun saba da juna, yanzu ko komai ya yi wucewa. Mun haƙuri shi ke da riba, mun gani mun yi wucewa. A yanzu gashi Soyayyar mu masha Allah.
Yau ƙarshen mujadala ya zo masha Allah. Sa'in sa da hayaniya sun kauce mu gode Allah.
A yau rana ta yi nuni ga mu a zaune muna dara. Bacin rai ya yi wucewa, daɗi kuma ya yi tahowa. Mu zauna lafiya, zancen baya ya yi wucewa. A yau ƙarshen mujadala ya zo ya yi wucewa. Iyo zama da lumana, mu ɗaga hannun mu gode Allah.
Yau ƙarshen mujadala ya zo masha Allah. Sa'in sa da hayaniya sun kauce mu gode Allah.
A yanzu ƙarshen mujadala ya zo masha Allah.
Sa'in sa da hayaniya sun kauce mu gode Allah. A yanzu ƙarshen mujadala ya zo masha Allah.
Ba sa'in sa da hayaniya sai mu zauna mu gode Allah.
Yau ƙarshen mujadala ya zo masha Allah. Ba sa'in sa da hayaniya sai mu zauna mu gode Allah.
Hello?
Duk wanda ya rasa masoyi ba shi da sauran rayuwa.
Wai wace ce wannan ne?
Har idan za ka iya mantawa da ni, to za ka iya mantawa da komai a duniya. Sai ka nemi ɗan jagora domin ya raka ka zuwa gida.
Ni kuwa tunanina mai mantuwa ko sunansa ba zai iya tunawa ba. Abin da nake so da ke shine ko ke wace ce ki fito ki bayyana kanki, in ba haka ba zan ɗau tsatsauran mataki a kan kin gane ko?
Ai namijin ƙwarai mai hazaƙa da shi ake. Ina nan tafe ya zuwa gare ka.
Wai ina son tambaye ka. Tsakaninka da Allah, wace mace kake nema a garin nan?
Babu wata mace da nake nema a garin nan. Na gaya miki.
Waye abokin gabanka?
Ba na tunanin ina da wani maki.
To ina ganin zama na ya zo ƙarshe a gidan nan.
Na gaya miki iya gaske da zan gaya miki. In kin yarda to, in kuma biki da ba shikenan.
Haka ce?
Kinga. Bai kamata a ci akan matar da ba mu santa ba mu tsaya maganar auren mu ta lalace. Bai kamata ba.
Na riga da na yanke hukunci, na gama magana ta.
Dakata. Akwai abin da zan gaya miki. Duk zaman da muka yi da ke, ki haƙuri ban taɓa gaya miki cewa na taɓa yin aure ba. Na taɓa yin aure.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Barka dai, barka da. Kuma lafiya?
A lafiya lau, lafiya na ganku a nan tsaye?
Wallahi nan gari ne, Nasarawa muke son zuwa. Mun jima nan muna jiran mota, wallahi ba mota.
Allah sarki. A to, in ba da ba ku shigo mana kai ku.
Ai haka.
A ba komai, ku shigo kawai.
To shi kenan. Wato ranka dai gaskiya mun jima nan muna jiran mota wallahi. Sai Allah Ubangiji ya kawo mana kai. Abin da kai mana Ubangiji Allah saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya biya ka duk abin da ke nema duniya da lahira.
Amin.
Mun gode ƙwarai da gaskiya wallahi.
Yawa.
Mun gode.
Yawa. Shi ne da na ga cikin abubuwan haka sai na buga wannan lamba ɗin ji ko da Allah za ki gaya min inda take?
Ayya, gashi kuma ni ina Lagos, ban san yadda za a yi ba.
Ok. To shi kenan, ba damuwa. Zan ga duba da lambar sai kira ko?
To shikenan, Allah ya saka da alheri. Mun gode fa.
Zulaiha ce.
Da Allah ba mai wayar bace, ni kai na tsintar wayar ne.
Ai na san ba wayar ka ba ne.
Yau da Allah ya za a samu mai wannan wayar.
Ai ka samu mai wayar.
Ƙwarai kuwa, tun da an riga an gaya min adres ɗinta.
To ai ina ganin ba sai ka sha wahala ba tunda ni ce mai wayar.
Alhamdulillah. Yanzu ka muke ne kina gida?
A'a, kaka kawo yanzu. Ka bari gobe mu haɗu da Mun gode, Allah ya saka da alkhairi da irin taimakon da ka mana ni da mahaifina.
Ai ba damuwa. Abin da kamata ki gane shine duk lokacin da ga mutum yana neman taimako a matsayinka na musulmi ya kamata ka taimaka mishi.
Gaskiya ne. Yanzu ma haka ina so in sake neman wani taimakon a wajenka.
To ba da ma ki faɗa sun taimaka miki.
Tsakaninka da wa?
Tsakanina da Allah.
Dama so nake ka aure ni. Ya naga kayi shiru.
Ba damuwa, zan taimaka miki. Zan aure ki.
A gaskiya Zulaiha, kin yi nasara. A irin wannan lokacin har ka gaya namiji abin da yake ranka kuma ya amince. Amma sai dai ina tunanin wani abu ɗaya.
Amina, kar ki faɗar min daga ba mana dan Allah.
Ni fa abin da nake gaya miki gaskiya ne, domin na san biki bincike a kai ba.
To wani irin bincike kike so na yi a kansa?
Na ɗaya, kin yi bincike ko yana da mata? Na biyu, kin yi bincike ko baya neman matan banza a waje?
Haba Amina. Ni dai a gaskiya na tabbatar Fadil ba zai aikata irin wannan halayen ba, saboda Fadil mutumin kirki ne.
To wallahi da sauranki, kuma ke tunanin.
Yanzu kawu, abin da nake so shine zan dawo sati mai zuwa in Allah yadda. Duk yadda kuka tattauna da su sai ka sanar da ni.
To ai ina ganin sati ɗaya yayi nisa, ko da yake magana ce ta shafi aure. Mu fara kai sadaki tukunna.
To ba damuwa. Wannan shawarar da kai ma ai ta yi. Allah sa a dace.
To Allah ya sa ai da mu.
Amin. Kin ce Zulaiha ta ce ku same ni a nan. Ina take?
Zulaiha ba ta nan, kuma ba za ta samu zuwa nan gurin ba.
Ke ta turo kenan. To wace magana ta turo ki da ita?
Maganar da nake tafa da ita dai ba muke tafa da ita ba.
To babbar kawa, ki gaya min wace magana ce ke tafe da ita?
A gaskiya maganar da nake so in faɗa maka magana ce ta farin ciki, ban san ko za ta iya yiwuwa ba.
Ai in kina so ki faɗa abu, ki fito kanki gaba gadi ki faɗa, ki daina kokonto. In kina kokonto zaki iya samun matsala a ciki.
Haka ne Fadil.
Yau ina jinki.
Ni ba zan ɓoye maka ba. Ina son ka ne ka aure ni. Me ka gani game da wannan maganar tawa?
Haba. Ina fara mata da zan aura, kuma kin santa saboda ƙawarki ce.
To ai magana auren ƙawa ba haramun ba ne. Ko da mu huɗu ne kana iya auren mu.
To gaskiya ni ba zan iya ba. Kin ji ko? To gaskiya ni ba zan iya ba. Kin ji ko? To gaskiya ni ba zan iya ba. Kin ji ko? Kuka cewa wannan abin kaddara ne a rayuwarki kuma ya faru ya riga ya wuce. Bai kamata ma ki riga tuno shi ba.
Ni fa ban yarda da komai a dinga cewa kaddara ne ba. Sai dai in har za ka yi min alkawari, in ka auri Zulaiha, ni ma zan zama matarka ta biyu.
Haba Fadil, ka zamto mai tausayi mana.
Ke kuma daga ina?
Ka yi haƙuri, na shigo ban yi ma sallama ba. Ni ce wanda muke waya tare, ƙawar Zulaihat. Aisha, na dawo jiya daga Lagos.
To Aisha, san zuwa. Amma abin da so ki gane shine gaskiya abin da kuke tunani ba mai yiwuwa bane.
Zai yi mana. In dai akwai yiwuwar haka.
Wai me kuke nufi ne? Ban fa gane ba.
Ha, duk wani abin da kaga yana faruwa, mun yi ne domin mu jarraba ka.
Gaskiya wannan jarabawa da kuka yi min mai wahala ce.
To ai gashi ka ci jarabawar.
Bismillah, ku zauna. Allah ta famar rubuta suna mutane ne wallahi, su Awwalu Yunusa ne, su Sumayin Yusuf.
Mu ga ka ci?
Amma fa ka yi haƙuri, in? Ka yi haƙuri?
No, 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 it's okay.
Iyayen su Zulaiha sun rasu duka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta musu.
Ki haƙuri. Ki haƙuri, addu'a za ki musu. Ba wai kuka za ki zauna kina ta yi.
Allah ji kansu.
Ya zama dole na yi kuka. Ba ni da kowa, su kaɗai suka rage musu, ba su tafi sun bani a zan yi da rai.
Ba kuka za ki ba. Addu'a ya kamata a yi.
Ya haƙuri. Allah ji kansu. Allah sa su yi.
Girgici kenan, yanzu ba ni da kowa. Ba ni da kowa. Na shiga uku.
Don Allah da Annabi, tunda kina da Allah kin gama komai a rayuwanki. Ki musu addu'a.
Ba kuka za ki ba,
Dukansu ne ba suka mutu, da mamana da babana.
Abin da nake so da ki, ki kwanta da hankalinki. Ki daina cewa ke marainiya ce, saboda dukkan rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Ko yana so ko baya so. Kina ji na ku?
Haka ne. Dama akwai wata alfarma da nake so na tambaye ka. Amma ko da yake a bar shi ma kawai.
Ya za ki haka? Kina so ki gaya min abu kuma ki janye ki ce wai a bashi. Dan Allah ki gaya min.
Fadil, ka ga dai yanzu ba ni da kowa. Kai kaɗai ka rage min. Ina so na baka amanar kaina. Ka riƙe na amana. Ko da wani abu na maka a zaman mu na kuskure, ka kasance mai yi min faɗa.
Kar ki damu. Insha Allah na yi miki alƙawari. Zan riƙe ki tsakani da Allah. Kin ji ko?
Na gode.
Ki kwanta da hankalinki.
Ba ofis ɗin ne?
To, office alhamdulillah, kullum aiki sai karuwa yake ta ƙare.
Ai dama haka ake so ko?
Wallahi.
Bari ka maka abu mai sanyi.
Ya kamata wallahi, kamar kisa abin da nake so kenan. Kawu, wani al'amarin daga Allah ne kawai. Allah bai kaddara za mu samu haihuwa ba har yanzu.
Haka ne. To abin da nake so da kai sai ka ta addu'a don shi ne riba aure.
Insha Allah zan ci gaba da yi kuma a taya ni.
Insha Allah muna nan muna yi.
Na samu dace.
Amin sun ba.
Wace irin gaskiyar magana ka gaya masa?
To, na gaya mai cewa Allah ne bai ba mu haihuwa ba har yanzu.
Kuma fa gaskiya ne, aihuwa na Allah ne. Amma ni karan kaina abin ya fara damuna. Sai ka ce ni kaɗai ne macen da bata taɓa aihuwa ba.
Banda ke da rashin hankalinki. Yanzu waye ya miki maganar rashin haihuwa?
An yi mana. In ba a yi ba ta ya za a yi kawu ya kira ni ya zauna da ni ya ta yi min masifa har ya ce wani wai zai sama maka matar da zaka aura don ta dinga aifa maka 'ya'ya?
Ba ki da hankali? To ina son gargaɗe ki. In har ba za ki girmama kawuna ba, ki ba shi darajar shi, to ke ma ba a bakin komai ki a gurina ba. Rashin kunya taki ta isa haka. In kina ji da rashin kunya.
Fadil, abin da nake so da kai ka tara hankalinka waje guda. Mata haƙuri ake yi da su.
Ai ban taɓa tunanin cewa za ta yi irin wannan rashin kunya ba. Ko kaɗan.
Duk da haka dai, na ƙara tankwara ka kai haƙuri.
Ka san me nake so in gaya ma? Gaskiya na fara tunanin yin ƙari.
A'a, ƙarin aure fa ba naka ba ne yanzu. Kar ka kuskura ka ce za ka ƙara aure, don wallahi in ka je ka ƙara aure to wallahi tension ɗin da za ka shiga sai ya fi na yanzu. Ba wai ina nufin ƙarin aure babu kyau ba ne, a'a. Sai don ina so ka saba zama da ɗaya ne, in ka saba da ita in ya so sai kai na biyu.
Shikenan. Zan yi iya bakin ƙoƙari na ga cewa na yi juriya kuma na yi haƙurin zama da ita.
Yawwa, dama na san ka da ɗaukan shawara, shikenan da.
Wai dan Allah dan Annabi duka kayan nan wani kuka kawo?
Eh mana.
Kai. Na gode, na gode, na gode. Allah ya saka muku da alkhairi.
To me abin godiya? Dan mun kawo miki irin wannan. Duk irin dukiyar da muka samu a Saudiya, dan mun kawo miki wannan ai ba komai ba ne.
Kuma gaskiya ne fa.
Kar ki damu.
Bari ma ki ji, za mu yi miki albishir. Ki je ki nemo gida duk inda yake mai kyau. Za mu siya miki, ya zama mallakar kanki.
Wai haka?
Ke fa gani kike wasa ne.
Aiwa, Bet Kabir.
Ke kina mamaki ne akan wannan al'amari? To, kar ki mamaki da wannan al'amari ko ki sa wasa a ciki.
Na sani, na sani wallahi, ga ma alama kun nuna, na tabbatar wannan harkar ba wasa a cikinta. Kai, na gode.
Kar ki damu.
Na gode.
Kar ki damu.
Wayyo Allah na. Kai. Kai.
Ba zan yadda ba. A gaskiya ni ban yadda ba. Ki ma daina yin wannan maganar.
Haba Fadil. Wannan abun fa gabaki ɗaya ci gaban mu ne fa.
Kinga, ba na son ƙara jin wannan magana daga bakin ki domin ba zan yarda da wannan uzurin naki ba, kin ji ko?
Fadil kaga, ko da a ce na je Saudiyan nan ba bai wuce ne shekara ɗaya ba. Kuma idan na da zaka ga arzikin mu ya sake karuwa a cikin gidan nan.
Dan magana arziki ki abin da Allah ya hore min alhamdulillah.
Haba Fadil, haba. Ka tsaya ka yi duba ga maganan da nake maka mana, ka gane me nake nufi.
Zulaiha, Zulaiha, Zulaiha. Ki daina wannan maganar. Ba abin zan duba a maganar ki. Ina kan bakana kuma ba ja da baya. Domin ba ki taɓa samun gurbi a zuciyata ba, kin gane ko? Abin da nake so da ke shine ba na son ƙara jin wannan zance a bakin ki.
Wannan mijin nan naki kamar dai yana bakin ciki da ke.
Ai ko hanyar arziki ne ya ga ya zo miki yana iya toshewa.
To, ni ma dai abin da na gani kenan. Fi sabilillah a ce wai mutum mijinka a matsayin mijinka yake amma wai yana maka bakin ciki?
Kuma dai da gaskiyarsa fa matar shi ce ke.
To gidan miji gidan firzina ne?
To, ai ko gidan prisoner ne akwai iya kwanakin da ake kayyade wa mutum idan ya gama ya fita.
Ballantana ke da baki taɓa kashe ƙwaro ba. To mu da in lokacin nan yayi tafiyar mu za mu yi. Ki kaɗai kika san inda ɗakin ki yake yoyo.
A'a kun ga kai kai.
Ki da dube mu fa, mu mun gama. Wallahi dube ki fa, kina nan kina wahala.
Na gani, na gan ku wallahi dan Allah to ku ban zuwa wani lokaci in same shi mishi magana in ya ki sai na san me nake ciki ko?
Ko ya kika gani?
Mishkila katir.
Kai dan Allah, wallahi.
Abin da take shirin yi kenan.
Amma kai ma ka san ba zan yadda ba. Sai ta ƙarshe duk abin da ta yi ta gama amma ba yadda za a yi yadda ba.
Hai. Mace. To ai dama baka sani ba. Mace bai kamata ta je ta yi zaman Saudiya ba.
To, musamman ma kuma mata aure. Ka gani?
Hai. To yanzu Fadil, abin da nake so da kai, ka ƙara haƙuri. Ka danna zuciyarka har wannan magana ta wuce.
Haka ne. Abin da ka faɗa gaskiya ne. Tabbas zan yi ƙoƙari duk abin haka dai har lokacin abin ya wuce. Ka san dama tunanin namiji ba na mace ba ɗaya ba ne.
Yawwa, inda nake so in ji kenan.
Allah sa ta gane gaskiya.
Amin.
Ha! Mace. Wai me yasa bai dafa mu abinci?
Haka na ga dama.
Eh? Ai wannan ba magana da ya kamata ki buɗe bakin ki ga mijinki ba ne.
Oh, shi mijin yana ma matarsa adalci ne?
Wanda rashin adalci na taɓa miki.
Ok, har ma ka manta me kamun kenan.
To ni ba san na miki wani abu, na miki wani abu sai ki faɗa min ne.
In ce dai nan wajen na zauna na ta lallabinka akan ka bar ni na je Saudiya ka ce a ta baka yadda ba.
Oh. Wanne kike magana kai da?
Eh.
To bari in gaya miki. In dai ina raye kuma akwai igiyar aure na a wuyanki, to ki tabbatar da cewa magana tafiya Saudiya an soke ta, dan ba zan yadda ba.
Haka ka ce?
Haka na ce.
Ok, to mu gwada da ni da kai.
Ko? To shi. Mu zuba.
Haka ka ce?
Haka na ce.
To shikenan, mu gwada. Mu gwada.
Ki jaraba.
Zulaiha.
Na'am kawo.
Na zo ne miki faɗa ba zuwan jayayya ba. Don Allah maganan ki tafiya Saudiya ki je ki zauna ba naki ba ne, da Allah ki bari.
Ni ma fa kawo ba wai tilasta masa na yi ba. Kawai tambayansa na yi sai ya hana ni.
Ai dole ya hana ki. A ce mata aure je Saudiya ta je ta zauna ba mutuncin ki ba ne. Ki tsaya ki bi mijinki sau da kafa don shine mafi alkhairi a gare ki. Ina fatan kin ji.
Shikenan. Na ji shawaranka kuma insha Allah za a kiyaye.
Allah ya miki albarka.
Bari in kawo maka ruwa.
A'a, zan tafi yanzu.
Amma ke Zulaihat, ba na gane miki. Ke ko ɗan farillan nan ma ba za ki je ki sauke ba. Dube mu fa.
Haba Aisha, wannan wace iriyar magana ce? Wannan ai mummunan furuci ne.
Ba wani mummunan furuci, gaskiya ne. In ka samu dama ka yi amfani da ita, in ka bari ta kubuce har abada ba za ta ƙara dawowa ba.
To shikenan, ce miki aka yi ni ba ni da wata dama a hannuna? Ki ku tsaya mana ku gani fi sabilillahi.
Gaskiya ne na gaya miki.
Zumunci.
Kun zo yin me?
Sada zumunci.
Ga zumunci nan kin gani. Ku fita ku bar min gidana. Fita! Get out! Ku fita ku bar min gidana. Ban san ba. Lokacin mutum ke cewa ba ne?
Amma ke Zulaihat, ba na gane miki. Ke ko ɗan farillan nan ma ba za ki je ki sauke ba. Dube mu fa.
Haba Aisha, wannan wace iriyar magana ce? Wannan ai mummunan furuci ne.
Ba wani mummunan furuci, gaskiya ne. In ka samu dama ka yi amfani da ita, in ka bari ta kubuce har abada ba za ta ƙara dawowa ba.
To shikenan, ce miki aka yi ni ba ni da wata dama a hannuna? Ki ku tsaya mana ku gani fi sabilillahi.
Gaskiya ne na gaya miki.
Sada zumunci.
Kun zo yin me?
Sada zumunci.
Ga zumunci nan kin gani. Ku fita ku bar min gidana. Fita! Get out! Ku fita ku bar min gidana. Ban san ba. Lokacin mutum ke cewa ba ne?
A zubo maka abinci? Ina ma magana ka mun shiru. Tashin hankali. Amma wannan gayan baka san halina ba. Wallahi sai na kunna ma goben da ba ka taba iya kashe ta ba. To kan wannan. Ya kamata fa ka tsaya ka saurare ni. Dan tun jiya nake bin ka, ka tsaya mu ka ƙarshen maganan nan.
Komai a duniya yana da ƙarshen sa. Mujadala da take tsakanina da ke ce dai kawai ba ta da ƙarshe.
Shi yasa ni ma nake so mu ka ƙarshen mujadala.
Da kin kyauta in kika yi haka.
Ka kasa kunnen ka ka saurari abin da zan faɗa maka.
Kunnuwa na ba su da mukulli. Balle ki tunanin cewa kulle suke. Duk abin da kika faɗa zan yi ji.
Na bi ka da lallabi. Na bi ka a hankali. Na maka a cikin kwanciyar hankali. Ka yi ka gane abin da nake nufi. To bari na gaya maka gaskiya, in dai har ina cikin gidan nan ba za ka taɓa samun ɗa tare da ni ba.
Yau ban da ke da abinki, haihuwa Allah ne ke bayarwa.
Na san da haka.
Alhamdulillah tunda kin san da haka.
To bari na gaya maka, so bakwai ina zubar maka da ciki a cikin gidan nan. Sai na ga bai kamata in dinga ɓoye maka ba, ya kamata na gaya maka gaskiya ka daina wahalar da kanka.
Ciki na?
Eh.
A gidan?
Eh.
So bakwai?
Eh.
Kike zubarwa?
Eh.
Ni? Tunda ki nuna cewa ke shiɗaniya ce, ya kamata ni ma yau in nuna miki tawakkala. Ashe ke annabi ya ce baki da mutunci? To ina so ki san wani abu ɗaya. Na sake ki saki ɗaya. Kuma in har kika bari na dawo da yamma na ta da ke a gidan nan, wallahi sai kin wula.
Lalle wannan shi ne ƙarshen mujadala. To amma kai me yasa baka taɓa ga ka taɓa aure ba?
Abin da ya faru tsakanina da Zulaiha ba na son ƙara tuna shi sai.
Labarin da ka ba na yarda da shi. To amma wace take buguwa kullum? Ka san ta?
Eh to ina ganin kamar akasi aka samu. Kamar ba ni take nema ba.
Ka san abin da ke so to? In ta ƙara buguwa ka ce ba kai ba ne ka ji.
Ba komai. Hakan za a yi.
Kai haƙuri ka ji.
Ba da.
Kuma don Allah ka yafe mun ka ji.
Kuma ya wuce.
Insha Allah.
Gode.
Ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen
Zulaiha ce matarka. Ni na san za ka yi mamaki. Amma wannan ba abin mamaki ba ne.
Ina so ki gane wani abu ɗaya. Daga gare ki babu wani abu da zai kasance ya bani mamaki ko kuma ya zama na burgewa.
Haka ne. Na san ka da kaifin hankali ga kuma tunani. Ina dai fatan bugo maka wayan da nake. Ba na ɓata maka rai.
Babu wata alaƙa ko dangantaka da ta rage tsakanin da ki. Kin gane ko? Illa musulunci. Daga yau sai yau ba na so ki ƙara kira na waya. In ba haka barin ki zai ɓaci.
To na ji mai gida. Ba zan sake kiran ka ba, ka gafarce ni.
Ka ga ka ɓata riganka?
Sai ku je.
To ya zai? Mijin yana gaban matarsa ya rufe shi.
Iya dai.
Ko?
Na san za ku yi mamakin ganina a gidanku. So ku yi haƙuri, ya zama min dole ne na dawo, saboda ba inda ya kamata na je face gidana.
Fadil, wace ce wannan? Kuma daga ina take?
Ita ce tsohuwar matata wadda na baki labari.
Oh, ki yi haƙuri, bai miki bayani ba ko? To bari na miki cikakken bayani a kaina domin ki san ni wace ce da kuma matsayina. Ni ce uwar gidan gidan nan, wato mata a gun Fadil.
Ke, Zulaiha, kina hauka ne? Baki da hankali ne ko me? In ke mahaukaciya ce, to mu nan mun san abin da muke yi. Kin gane ko? Banda hauka ya za a saki mata ta tattara kayanta ta dawo, tana isa tana cika tana cewa wani isa mata gida ce ta dawo gida. An taɓa yin haka? To abin da ke so da ke, ina so in gargaɗe ki da cewa ki tattara ina ki ina ki fita ki bar min gidana yanzu yanzu nan. In baki fita kin bar min gidana yanzu yanzu nan ba, ko in ci miki mutunci ko kuma ki wulaƙanta. Kin ji na gaya miki.
Gudun walakanci shi yasa na zo gidanka. Yanzu kai zaka so a ce matarka tana yawo a hotel? A matsayinka na miji. Ba ni da uwa, ba ni da uba. Kuma ka sa a sanadiyanka na rasa su gabaki ɗaya a wajen faɗan aurenmu da kai. Don haka ba inda ya kamata na je da ya wuce gidanka.
Ke, duk abubuwan da ke faɗa ni ba su shafe ni ba. Kin gane ko? Ba abin da ya shafe ni da abubuwan da ke gaya min, kuma ina sake yi miki gargaɗi ki tattara ina ki ina ki fita ki bar gidana.
Fadil.
Kawai na gaya miki ki fita ki bar min gidana.
Fadil, abin da nake so ka gane, ta ce dan darajar Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ka dubi halin da ta zo da shi, kuma ka dubi furucin da take yi, kuma a matsayin ta na mace. Kai mata wannan alfarma.
Wato
Ba na son ka ce komai, ya haƙuri. Ya haƙuri. Kuma mece ce ita auren ka zan iya ɗauka. Mu je ciki. Mu je daga ciki.
Me yasa kai kullum a cikin fushi kake?
Duk abin da mutum yake so, in har ya rasa shi, to dole ne ya shiga cikin wani hali. Ni ina ganin rayuwata ma ta zo ƙarshe.
Wannan wace irin magana ce mara ma'ana? Rayuwarka fa yanzu ka fara. Idan wata hanyar ta rufe, ai sai ka buɗe sabuwa.
Hakan ma rayuwa ce.
Eh mana, abin da nake so da kai, ka cire tunanin Khadija a ranka. In har ƙofa ta rufe, to me za ka tsaya jira a gurin?
Ai mantawa da Khadija ba zai taɓa yiwuwa a gurina ba.
Zulaiha! Zulaiha! Zulaiha ke! Zulaiha! Akan me zaki zo ki kwanta akan gadona? Saboda me?
Ka dawo?
Tambayar da nake miki daban, ki bani ansa tambayar da nake miki.
Menene Fadil din na kwanta akan gadonka? Ai a tunanina ni ma matarka ce ko?
Ƙarya kike yi, baki da muhalli. Dangantakar da take tsakanina da ke ta riga ta wuce, ya kamata ki san wannan, kuma ke da hannun ki ka rusa dangantaka.
Haba Fadil. Dan harce da haƙori ma suna saɓawa. Su shirya, ballantana mutum da mutum.
Kai! Me haka?
Fadil, idan aka samu saɓani tsakanin ma'aurata, ana iya dawowa a shirya kuma a zauna tare. Kamar wani abu bai taɓa faruwa ba.
Bari in ga miki wani abu ɗaya. Ya kamata ki san cewa gidan nan ba gidanki ba ne, gidan Khadija ne, baki da hurumi a gidan nan. In kina tunanin cewa kina yaudarar kanki, to ki san wannan, ki tuna ki san cewa ya kamata ki daina yaudarar kanki. Kin ji ko? Shawarar da zan baki kenan.
Saurayin da babu kamar sa gare ni na taho kai ceto. Ga zuciya tana yin kuka, idaniya tana ta kwarara. A gaje ni zo kai min ceto laifuka ba zan ƙara ba. Da na sani da babbar gaba yau zuciya na kuka. Tsuntsu na so da bai san sabo ba ya tashi ya aje ni a baya.
Abinda da kike yi wa dariya gobe za ki yi masa kuka. Da na sani ashe ya ce ta kai ki ta baro ki a baya.
Da na sani ashe ya ce yau idaniya na kuka.
Kuka.
Tsuntsu na so da bai san sabo baya tashi ya aje na a baya.
Duk wanda ya yi sheƙa ta kai kansa ne yake komawa. Da sannu sannu ramin ƙarya komai zurfinsa zai yi ƙurewa. Dukkan abin biɗa a gare ki a baya na yi babu gazawa. Ƙarshe ƙura da ƙasa a idanu na ke kai watsawa. A yanzu tun ba a yi nisa bakin ɓatakin kasa gane hanya.
Da na sani da ban barka ba yau zuciya na kuka.
Da na sani ashe ya ce ta kai ki ta baro ki a baya.
Rashin sani ya sani sakin reshe na kama ganye babba. Shi san zuciya yau na gane ƙarshen sa ba zai kyau ba. In na tuno da baya ido ba za ya daina yin kuka ba. Kamar ka yan kaɗan ne babu yawa ni ba zan sami ya kaiwa. Ko da babu gurbin soyayya ni afuwa na nema gunka.
Da ni da ke batun soyayya ya wuce sai dai tuna baya. Dare da yawa rana da yawa yanayi yakan jujjuya. Zaman duniya haka ne komai na rayuwa kan sauya. Doki na zuciya mai gaggawa in har ka haushe ka ɓace hanya. A yanzu ni da ke ban mu dace bakin sanin ma ina jin kunya.
Da na sani da ban barka ba yau zuciya na kuka.
Da na sani ashe ya ce ta kai ki ta baro ki a baya.
Ina ma a ce zan yau dace murmushin ka in yau kalla.
Murmushi ko ba soyayya ba laifi ina yi ki karɓa.
Da hankali na zai zan kwantawa fuska ta samu kamala. Ba dan ni ba kai yi min abuwa domin ma'aikin Allah.
Muhammadu Rasulillah domin sarahama ke sauka.
Ni da na sani da ban barka ba yau zuciya na kuka. Tsuntsu na so da bai san sabo baya tashi ya aje na a baya.
Abinda da kike yi wa dariya gobe za ki yi masa kuka. Da na sani ashe ya ce ta kai ki ta baro ki a baya.
Waye?
Khadija, da Allah wa ɗauki wayarki ne?
Zulaiha ce tsohon matan Fadil.
Me?
Ta dawo daga Saudiya yanzu dai ta tare a gidan nan.
Ta dawo gidanku ke faɗa min?
Eh mana, amma kuma ni tafiya zan ba mata gida. Dole.
To wallahi kake haka, ina Fadil ɗin yake ne?
Ban sani ba, ba sai me yake ba wallahi.
Hello? Hello?
Da Allah, kana ina ne yanzu?
Ina zaune a cikin falon ne.
Don Allah, me yasa ka bar tsohuwar matarka ta zauna a gidanka?
Haka ne. Ni kana na san cewa zamanta a gidan nan babban illa ne.
To ya kamata ka gaggauta da abin da za ka yi, in ba haka ba komai zai iya faruwa.
To na gode, bari in je in same ta a cikin ɗaki, na san abin da zan yi.
To shikenan Fadil, na gode.
Kafin ki wani tunani ko kuma ki yanke wani hukunci a zuciyarki, ki haƙuri ki ɗan bani ƙanƙanin lokaci.
Wani irin lokaci kake son in baka akan wannan al'amarin? Eh?
To amma kar ki manta. Ke fa da bakin ki kika ce in haƙura in bata ta yi kwana 2 a gidan nan. Yanzu gashi ta same mana masifa.
Haka ne, amma fa ka manta mata ka ce.
Ni gaskiya ni Zulaiha ba ta da wani muhimmanci a gurina. Kawai dai maganar da kika faɗa ne yasa na batta. Kuma ita baƙuwa ce, yadda ta zo haka za ta tafi. Ya kamata ki san wannan.
In kana ganin haka daidai ne, to shikenan, ita ta jiyo.
Yadda ta zo haka za ta tafi. Kin gane ko?
Ni na san ka, shi yasa na ce bari in zo in gaya ma, ka riƙe abin da zai amfane ka a rayuwarka.
Ban gane ba, Wasila.
Na sa maka aiki a kamfanin babana. Don haka ka je ka kwanta da wuri, da sassafe zan zo. Mu tafi sai ka fara aikin.
Ni ko na kwanta ma, Wasila, ba na iya bacci.
A kullum ina faɗa maka, ka cire wannan abin da yake cikin zuciyanka, ka riƙe abin da zai Ba wai an ce ka cire ba ne, a'a, ka manta da shi kwata-kwata a rayuwarka.
Allah ya sa zan iya yin.
Wa kake jira ne na ga ka zauna ka yi shiru? Ko akwai abin da kake jira a kawo maka ne?
Ina jiran matata Khadija ne ta zo mu ci abinci. Bari man jin kira ta.
A'a, haba, Fadil. Ka tsaya mana in kira maka ita, ba sai ka sha wahala. Barka da safiya.
Barkanmu dai.
Daga gani jiya baki samu isasshen bacci ba. To mai gida yana kiran mu.
Mu je.
Sweetheart, ya kai?
Barka da kwana mai gida.
Lafiya lau. Zulaiha, wai yaushe za ki tafi ne?
Haba Fadil, ka kwantar da hankalinka mana. Idan lokacin tafiya ya ai zan tafi ko?
Eh, kin san ba na so abin ya kai ga ni in buɗe bakin ci miki tafi ki ɗauka in wulaƙanta ki, sai ki tambaye ki.
Zan san abin da zan yi a kai.
Dadi bai cancanci haka ba. Ya kamata a ƙa'idanci duk baƙon da ya zo a gare ka, ka kasance mai barin shi har ya kai lokacin da zai tafi. Tunda shi ya kawo kanshi ba ka kawo shi ba.
Je ki ɗauko mana plate ko mu ci abinci. Ina fata za ki excuse ɗin mu ni da matata mu ci abinci.
Ai ni ma na ci abinci.
Wasila, sai yanzu ne da gaskiya ke gaya mu, don kin lura rayuwata ta fara canjawa.
Ita duniya ai lokaci ce. Sanda baka yi amfani da wannan lokacin ba, to a banza yake tafiya.
Na san da haka Wasila.
Shi ne kake so ka bar rayuwarka a cikin kunci?
Kin ga dakata, da fa ke ce kika tsinci kanki a halin da na tsinci kaina, da ba za ki dinga wannan maganar ba.
To Allah ma ya kiyaye.
Amin.
Ke ma fushi kike da ni?
To dole ne in yi fushi da kai. Me yasa baka kore ta ba?
A zahiri ni ma hakan na so.
To ya aka yi ka bar ta?
Kin ga, ita da kanta Khadija ta ce in bata ta yi kwana 2 a gidan.
Me dangantakar su da ita har za ta ce a bar ta ta zauna a cikin gida?
Zulaiha ce ta bata tausayi saboda abun ta gaya mata. Ta gaya wa Khadija cewa sanadiyar maganar auren mu iyayenta suka rasu. Abin da ya sa Khadija ta tausayin ta kenan.
Wannan magana ya kamata ka yi tunani a kanta don ka zartar da hukunci a kamarin da yake faruwa.
Shikenan, in Allah ya da ni kaina zan yi ƙoƙarin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan mujadalar. Saboda ni kaina na fahimci cewa an ban yi hakan ba, to lallai ina da matsala a tare da ni.
Ni na san ka da dogon tunani, amma don Allah ka kwantar ma ƙawata da hankali.
Na gode Ramatu, ina son magana. Bismillah mu shiga.
Gaskiya sai ɗin jan bakin ki yayi kyau. Wannan isa duk abin da nake so shi kike so ne.
Sai dai kuma kin san duk Abin da mutum yake so ba lallai shi yake samu ba.
Ke ma fa kin ce wani abu. Amsar ki ta yi daidai da maganar ki. Amma sai dai waɗannan kayan kwalliyar sabi ne. Wa ya aiko miki da shi?
Mijina ne ya siyo min saboda ra'ayin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masa kwalliya kuma ya yaba shi yasa.
Haka ne. Dama an ce idan kana da kyau, ka ƙara da wanka.
Musamman ma mace wacce ta doshi sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta raya shi ne aure mace a ɗakin mijinta.
Gaskiya fa kin iya magana, domin na ji daɗin kalamanki.
Kyan matambayi in yayi tambaya ya samu amsarsa. Ina fatan kin gamsu da amsoshina. Amsata shine na yi kyau na raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗakin mijina nake. Sirrin kenan da yasa kika ga kyau na, kika kyan kayana. Ke fahimce ni? Da halamun kamshin ki yayi.
Wai me kike so ne ki gaya mu?
Akwai abin da nake so in gaya maka, amma yana cikin zuciyana ne a ɓoye. Na kasa gaya maka kuma.
To a yanzu dama ta samu. Ko kina so ki yi wasa da damar ki ne? Ke fa kika ce komai lokaci ne. Ko kina so ki yi wasa da naki lokacin ne?
Ba wai wasa da lokaci ba ne.
To menene?
Ba komai.
Tsakaninki da Allah.
Gaskiya da komai.
Menene ki gaya mun ko me?
A gaskiya ina so in aure ka. In kuma ban aure ka ba gaskiya zan iya shiga wani irin hali a rayuwa.
Don Allah ki bar wannan maganar a yanzu. Don ni bana son wata maganar soyayya ta sake bullo mu.
Amma don Allah kai haƙuri idan ranka ya ɓaci.
Tasa saboda haka ba da shamaki akan shigowa ɗakin ki.
Haka ma mata tana da haƙƙi akan mijinta in har mijin yana da adalci.
Dole ki faɗa haka domin ranki a ɓace ki.
Da a ce ranki ba ɓace ki ba, za ki faɗi wannan magana da kike faɗa ba.
Wannan magana taka ba ta da muhimmanci a gare ni ko kaɗan.
Ina so ki fahimci wani abu. Wato abin da kike
Ba na son jin komai. Ba na son kan wannan magana komai, ba na son ji.
Me yake faruwa ne? Naga kun tsaya kun yi shiru. Ah, ko da yake ma in wani abu yana faruwa na san ba za ku iya gaya min ba, saboda ku ɗauke da muhimmanci a cikin gidan nan ba.
In kika ga an sa mutum a cikin abu, ai abin ya shafe shi ne. Wannan magana ba ta shafe ki ba. Kuma shigowa da ke cikin ɗakin nan bai dace ba, ke kin san haka. Sai ki gaggauta fita ki ba mu guri.
Ai in ka ga na fita daga cikin ɗakin nan sai dai ka zaɓi ɗaya, ko ni ko ita.
Na ji daɗin wannan magana da kika furta. Abin da nake so ki gane shine yau rana ta yi wadda ki tattara ina ki ina ki bar gidan nan, domin dama alfarma aka miki ka zauna.
Na je ina? Na bar gidan nan?
Eh.
Kai ma ka san ba zai yi ba. Ba zai taɓa yiwa na bar cikin gidan nan ba, ko ka manta da suna na aka siya gidan. Kuma magana.
Ta yaya aka yi kai sakaci haka bari ta tafi gidansu?
Wallahi kawo ranta ne ya ɓaci saboda maganar Zulaiha. Shi yasa ta tafi gida.
To yanzu wani hukunci ka ɗauka?
To, ni da gaskiya kawo abin da ke ne yi shi ne zan je in sa a fitar da ita daga gida na ƙarfi da yaji.
A'a, ka yi kuskure. Ai tun da ka bari ka sa sunanta a jikin takarda, hanya mafi sauƙi za ka biya da za a fitar da ita kurum. Don sharri take neman ka da shi.
To shikenan, tunda ka ce haka ba damuwa, hakan za a yi.
So Allah ya wuce mana gaba.
Amin.
A gaskiya wannan mutumin ba ke ɗaya ya ciwa mutunci ba, wallahi mu ma ya ci mana mutunci.
Amma ni ina ganin ba Fadil ba shi da laifi. Kawai dawowa tsohuwar matarsa shine abin da ya kawo dagula wannan al'amuran. Amma kuma insha Allah ba zan bari abin ya lalace ba.
Ainihin na ganin kasancewar hakan ma alkhairi ne a gunmu, sai dai kawai mu roƙi Allah da abin da ya faru tun yanzu.
Me yasa kake haka? Ana ƙoƙarin gyara abu, kai kana ƙoƙarin ɓatawa. Kar ka manta fa yaji ta zo ba sakin ta yayi ba.
Mama, ba za fa ta koma gidan wannan mutumin ba. Don ni raina ma ɓaci yake ya raba ni da 'yar uwata.
Mai gida.
Da ka da ko magana ba za ka bin ba za ka shige.
Ina so ki fahimci wani abu ɗaya. Duk abin da kike nufi na fahimta, kuma ba za ki taɓa samun nasara ba. Kin gane ko?
Ni ina fa da kake gani ba ina nufin ka da sharri ba ne. Ina nufin ka da alkhairi ne. Inda sharri nake nufin ka sai in ɗauki gidan nan in sa a kotu. Sai a kasa kashi biyu, a baka rabi, ni ma a ban rabi. Amma don me ba na nufin ka da sharri? So nake a dawo a sasanta mu zai zama ma'aurata tsakanina da kai.
To in kina tunanin cewa kin shiga tsakanina da matata kin raba mu, to wannan tunanin ma ya gushe a tare da ki. Kin san abin da sa na baki? Na baki ne saboda yadda kika ɗauko kafa kika shigo gidan nan, haka nake so ki tattara ina ki ina ki ɗau kafa ki bar gidan nan.
Zan ga inda za a yi ai haka ko.
Duk mai ra'ayi da ma kallo bai kare a gurinsa ba. Ki saurara naki abin da zaki gani. Allah ya ba mu sa'a.
Na kira ki ne akan mu nemi maslaha tsakanin ma'auratan nan. In ba haka nan ba abun zai ci tafiya har mu kasa samu gyaran abu.
Gaskiya ne, amma ni ma zan yi iya bakin ƙoƙarina na fahimtar da Khadija akan wannan al'amarin da yake faruwa. Amma kin santa, ita ba mai son magana ba ce, kullum tana zaune shiru. Amma Allah ya tabbatar mana da mafi alkhairi kawai.
Amin.
Faisal, gaskiya kamata ka sake zage dantse kaga wannan yarinya an bata takardarta. Haba, ni ka bani mamaki yadda kake da structure. Ka haɗu wanda ko mata 10 ne a wuri, in dai ka tsaya murmushinka kawai wallahi sai ya janyo hankalinsu. Faisal, haba jarumina, haba gwanina.
Wannan maganar da kake faɗa, na riga ka a zuci ne, ka riga ni a baki. Kuma kamar da ƙasa in ji mai ciwon ido, idan har ka ga na bar Khadija, to Allah ya yi kawai ba matata ba ce. Ni yanzu ƙoƙarin da zan dage a kai shine mutumin nan kawai ya bata takardarta.
Shine kawai
abin da na sa a gaba kenan.
Babu wannan haka ma shine, kuma ma tana son ka fa. Kar ka manta fa ribar soyayya ƙwaya biyu ce, ka so a soka, ka nema kuma a baka. Ko ta ko ina fa ka haɗa. Ka ji gwanina, shine kawai mafita.
Haka ne abin da ka faɗa. Abin da na gaya ma a baya zan daɗa maimaita ma, Ubangiji Allah kawai shi zai sa. Dan ka san aka ce Allah to an gama komai.
Shine.
Kuma na gode da irin wannan shawarar da kake ba.
Shine ka sake zage.
Lafiya? Me kake so a gidan nan?
Na son ga Khadija.
Wace Khadija? Kuma me dangantaka Khadija kake so kai magana da ta?
Faisal, dan Allah dan Annabi ka ƙyale. Kar da ka san dangantakar da ke tsakanin da Khadija, ba sai na tsaya ina ma wani dogon bayani ba.
Fadil, ka riga ka sa wuka ka datse dangantakar da take tsakaninka da ita. Khadija ko me kama da kai ba ta son gani. Dan haka ka riƙe mutuncin kanka, dan Allah ka koma inda ka fito.
Ina so ka ƙyale ni in je in ganta, ni na tabbata za ta saurari abin da ya zo da shi.
Na riga na gaya ma ba zan baka izini ka ganta ba.
Na haɗa ka da Allah da Annabi. Ka ƙi ka amince. To ina so in tabbatar maka da cewa yanzu ko da da ƙarfi na ne sai na shiga na je na ganta. Ka ji ko?
Ƙarshen